Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Duk abin da ke faruwa Aziza na kallon mu cikin mamaki, dan dai bata ji na ce mai ga abin da ke damuna ba. Bai cewa kawai ne ban da lafiya shine ya juya ya je ya siyo min wannan kayan. Sai da ya ga na ɗan sha magani sannan ya tashi ya koma inda Aziza take zaune. Ya ɗan zauna gab da ita yana mata magana ƙasa-ƙasa. Murmushi kawai na ga ta yi mai. Ya miƙe tsaye yana faɗin sai sun dawo kenan a cikin Hausar shi da bata ƙware ba, irin Hausan Kanuri. Idona a TV yake, amma a zuciyata tana wurin balaguron, sai mamaki nake yi, ashe Sharif ya iya soyewa. Ita wannan da alamar ta fi Nafisa farin jini gurin Sharif. Dan Nafisa ko kwatankwacin hakan bata samu ba. Muna haɗa ido da ita sai muka sakarwa juna da murmushi. Ta ce min, amma dai yayanki na son ki da yawa, ga har ya san time ɗin period ɗinki. Ban ba ta amsa ba sai dai dariyar da na kawai. A nan inda nake barci mai nauyi ya ɗauke ni, saboda haka maganin ke min. Sharif ya dawo ya same ni kwance akan kujera, na dunƙule wuri guda ina barci na hankali kwance. Ita ko Aziza tana chatting da Hindu, tana nuna mata irin kayan da ta yi oda a ƙasar Turkey. Kallon tausayi ya yi min, ji kamar ya ɗauke ni ya kai ni saman gadon ɗakina. Dan ya san cewa idan na tashi jikina zai min ciwo a haka. Maman Umar ya kira ya ce ta zo ta tada ni zuwa ɗaki in kwanta. Wayata ya ɗan yi tsuwa kafin in farka daga barcin. A hankali ya ɗauki wayar ya yi hanyar waje da ita. Hankalin Aziza bai kai gare shi ba, tana can tana hira da Hindu. Kallon sunan mai kiran wayar yayi, sai ya ga na rubuta Annur ɓaro-ɓaro. Ya maimaita sunan a hankali, Annur. Ya danna picking kafin wayar ta ƙara katsewa, ya sa a kunnen shi ba tare da ya ce hello ba. Muryar Ali Baba ya ji yana cewa, "Sweet Sahiba, mun gama meeting ɗin, gashi nan zan taso yanzu, jirgin mu zai tashi." Ji yayi kamar ya wurgar da wayar ƙasa ta tarwatse a ƙasa don takaici. Wato ashe ko da yana ni kula Ali Baban sai da na kula shi? Kai, amma Ali Baba ya kai ƙaton shege. Ji yayi kamar a fili yake ya shaƙe shi don takaici. Nan da nan bare barin suka hau, jin shirin da Alin ya yi sa yake cewa, "Hello, hello." Muryar Sharif da ta yi kama da ta zaki ya ce, "Kai ɗan iska, na faɗa maka cewa ka fita hanyar wannan yarinyar tun farko, to tana da aure a kanta. In ba haka ba zan iya hallaka ka wallahi." Yana mai kashedi cikin kakkausar murya. Ali Baba ya kalli wayar tamkar Sharif yake kallo a filin. Ya ce, lallai ashe za a ji mu da kai kenan Ahmad Lawan Zanna. Ai ban taɓa son abu in yi saurin janyewa ba da sauri. Abincin da bai ci ba kenan ranar saboda ɓacin rai. Ya saka nambar Alin a block. Kamar kada ya bani wayata yake ji, sai dai kuma ya ce bari kawai ya mayar min da shi tunda ya yi blocking line ɗin. Ai zai kama ni nan gaba in dai ban daina ba. Abin da bai sani ba, duk layin na Alin guda uku ina da su a wayata. Amal ta dawo cikin fushi dan na bar school ba tare da na jira ta ba, kuma Yusuf ya ce ba shi ya ɗauko ni zuwa gida ba yau. Mama Umar ce ke faɗa mata cewa ban da lafiya ne shi yasa na dawo da wuri yau. Sharif na can saman kujerar dining yana magana da Mr. William a video call. Wurin shi ta wuce direct kamar bata ga Aziza ba, yayan mu sani da aiki. A hankali ya ɗago ya ce mata bai ji ta gaida Aziza ba. Cikin ɗan turo baki ta ce, na fa gaishe ta, bata dai karɓa min ba ne. Murmushi kawai Aziza ta yi mai nuna da magana gaba. Sai da suka ci abinci suka huta tukun, duk lokacin Sharif yana gidanmu. Yana ta aikin wasu takardu masu yawa. A hankali yake tambayar Amal da Salim da ke gefen cikin yaren Kanuri ba tare da ya ɗago kanshi ba, ya ce mata, tun yaushe na fara waya da Ali Baba? Gaban Amal ya faɗi da jin wannan tambayar don bata zaton jin hakan gare shi ba. Cikin ɗan rashin gaskiya take gaya mai cewa gaskiya bata sani ba. Abin da yake yi ya bari ya ɗan ƙura ma Amal ɗin ido. Na wani ɗan lokaci zuwa can ya ce mata wayar da ya bugo mata yau har yana cewa a gaida ki ba gaskiya ba ne ko? A hankali ta ce, gaskiya ko ni ta yi min faɗa na dai ƙi sauraron ta ne kawai. Amma a yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Kafin ya wani magana su Umar ne da Aisha suka dawo daga school cikin uniform ɗinsu. Jallabiya ce farasol na maza, sai na mata baƙar jallabiya, don duk kusan haka uniform ɗin yaran ƙasar yake. Direct gurin Sharif suka nufa suka yi mubaya'a da shi cikin murna da ɗokin ganin shi. Sharif yana son yaran sosai, haka kawai ya ji yana son su. Duk sanda ya gansu sai ya ji kamar a ce shi ne mahaifinsu.
Wasa ya ɗan yi da su kafin su shige cikin gidan suna faman wasa. Tun da muka zo sa Yusuf ya samu wata makarantar da ke a cikin unguwarmu. Hakan da yake yi da yaran ya sa ni da uwarsu muke ƙara mutunta Sharif ɗin namu. Dan yana da ƙoƙarin kula da duk wani wanda ke ƙarƙashin shi. Salima ce ta zo da mijinta dan ya gan mu, ya yi mana godiyar ɗawainiyar da muke yi da ita, don duk wani kula juna da muke yi ta faɗa mishi. Kuma ya yaba da hankalinmu sosai tun bai gan mu ba, nan suka zauna falo da Sharif suka ɗan yi hirar gida Najeriya. Sai maraice lis na farka daga barcin, ganin da nema Salimat ne ya sa ni ɗan mamaki. Har ƙasa irin gaisuwarmu na 'yan Najeriya ne mai, sai dai kamar yadda kowa ke faɗi wai ban iya Hausa ba. Muna ta hira sai na ga kamar Aziza a matse take da zama a gurin, tana ta yamutse fuska kamar mai jin warin mutane. Na ce mata ko za ta ɗan shiga daga ciki ta huta ne, a'a ta ce min kawai, dan duk ta matsu su wuce. Ashe tun ɗazun take mai text a waya akan su tashi su tafi, tana son ta je ta yi wanka. Sai ya fita batunta kamar bai ji ta ba. Sun yi musayar namba da mijin Salimat, Sharif ya mai alƙawarin in ya shigo Najeriya zai neme shi insha Allah. Da haka suka yi sallama da mu suka nufi masaukinsu, don duk Aziza ta gwada mai ta gaji sosai. Ashe duk hirar da ake yi Sharif yana nan yana ta hararata ne kawai, ya ma rasa ta inda zai ɓullo min akan zancen. Sai bayan wucewarsu ne Umar ya ɗauko min wayata in duba, kusan four missed call na gani da layin Etisalat ɗin Ali Baba. Na yi mamaki da bai kira ni da layin da ya saba kirana da shi ba. Kiran shi ne sai ya ce min in bari ya kira ni. Ya ce tun ɗazun yake kira na don sun ɗan sauka wata ƙasa ne a ɗan huta, amma insha Allahu ya kusan tasowa. Har zai kashe wayar sai na ji muryar shi yana ce min, "Fatima, Ahmad yana gidan ku har yanzu ko ya wuce?" Da mamakin yadda ya san cewa Ahmad na garin ya sa na ce ya fita, sun tafi inda suka sauka. Cikin sanyin murya ya ce min, "Ya aka ya ɗauki wayarki?" Da mamaki na ce, "Ya ɗauki wayata fa? Ai ni ga wayar a hannuna." Ɗan murmushi ya har ina ji ta wayar ya ce min sun yi waya da shi ɗazun ta wayata. In dai bari in ya zo zai min bayanin komai. Muka yi sallama ya kashe wayar. Ai ba shiri na ce ma Amal ta ji wai Sharif ya ɗauki wayata yau har sun yi magana. Cikin ko in kula ta ce min me yasa na ajiye inda zai gani. Na faɗa mata yadda muka yi tun dawowa ta gida har yadda na yi barci na bar wayar tawa a falo inda ya gani ya ɗauka. A masaukinsu duk abin duniya ya ishe shi, ta ya har Ali Baba ya samu karɓuwa a wurina? Saboda iya sanin da ya min ni mace ce mai kamun kai da sanin mutunci na na ƴa mace. Sai kuma gashi Ali na so ya cutar da ni. Bai kai ƙarshen tunanin shi ba wayar shi ta yi ƙara, Abba ne ya kira shi. A sanyaye cike da girmamawa ya gaishe da Abban. Daga can ɗayan ɓangaren Abba ya ce mai, ya aiki, ya jama'a? Ya ce, to babana, ina nan dai ina ma tuni akan matarka, ka yi haƙuri ka zo ka ɗauki abinka. Tunda ta gyara halinta yanzu duk wannan mugun rayuwar ta daina su. Shiru Ahmad ɗin yayi yana sauraron shi, cikin hikima da iya kwantar da murya yake faɗa ma Abban shi cewa ya yi aure a Dubai. Abban ya ɗan shiru na wani ɗan lokaci can ya ce ma Sharif ɗin, babana, kai aure ba tare da sanin mu ba? Ya ce, Abba ka yi haƙuri, auren ne ya zo min a bazata wallahi. Shiru Abban ya tare da cewa, to Allah ya sanya alheri. Ya amsa a hankali da cewa amin. Can Abban ya ce, to ya makomar ita Nafisat ɗin yake yanzu? Ɗan shiru ya tukun sai ya ce, yana nan Abba, zan so in sa a gyara mata gida a Abuja ta zauna can. Dan yanzu kusan aikina zai ɗan koma can Najeriya ne. Suka yi sallama da Abban shi. Abba ya ɗan shiru yana kallon wayar yana mai tausaya ma ɗan nashi saboda irin sanyin zuciyar shi. Aiki sosai su Sharif suka yi a garin don kamfanin su da Abu Abdallah ya yi girma sosai, kusan duk manyan biranen ƙasar na Saudiya sun kafa ma ma'aikatarsu. Sai bayan kwana 2 Alin ya zo gurina, lokacin Sharif ya wuce washe gari kenan. Na mai komai na taron baƙo ni da Amal, ya mana tsaraba masu kyau, kayan sawa ne irin na matan ƙasar Paris. Sai wasu set ɗin sarƙa da ɗan kunne masu tsadar gaske. A falonmu na sauke shi inda ya samu tarba na mutunci daga gurin Maman Umar. Duk kunya ya lulluɓe ni dan tunda nake ban taɓa tsayawa da saurayi ba da sunan soyayya. Yau sai gashi wai ni ce aka zo wa hira. Cikin dakiya da daurewar zuciya nake duk na wani dabarbarce. Da guda guda kowa ya watse a falon aka bari daga ni sai Alin kawai. Shiru ya ɗan biyo baya kaɗan, kaina yana akan wayata ina ɗan daddaunawa. Jin shirin da na yi sa na ɗan ɗago kai in ga ko me yake yi, ido muka haɗa da shi, ashe zaune yake ya ƙura min ido kawai yana ƙare min kallo. A cikin zuciyar shi yana yaba min komai nawa. Ya yi mai yadda yake burin ya mallaki mace. Daɗin daɗawa ga shi ni ‘yar ƙarama ce sosai don yanzu haka ban fi 17 ba yake gani.
Kunya ne ya kama ni ganin irin kallon da yake min. Tambaya ta ya ce min, ya ya ga na yi shiru? Irin taron da zan mai kenan. Duk zumuɗin zuwa ya gane ɗin da yake yi, da sauri na ɗan ɗago kaina na ɗan kalle shi, sai kuma na kawar da zuciyata fal da mamakin shi, amma sai na dake na ce mishi cikin murya mai jan ra'ayi da ɗaukar hankalin wanda ni kaina ban san ina yi ba, na ce, wani kuma irin taro kake buƙata wanda ya fi wannan ɗin da na yi maka? Matsowa ya zuwa ɗayan kujerar da ke fuskanta ta ya ce, look Fatima, ina son ki san cewa aure nake son yi da ke very soon, ba da daɗewa ba, so ina son ki faɗa min gaskiyar zuciyarki. Dan kin san yanzu ni ba zan ce na tsaya wani wasan soyayya ba. Idan kin amince min, zan ga Ahmad ya kai ni gurin iyayenki don in gabatar da kaina gare su. Ya ƙarashe zancen yana mai komawa saman cushion ɗin, ya ɗan jingina bayan shi da makarin kujerar, ya ƙura min ido alamar yana jiran amsata. Jin shirin da na ya sa shi ƙara ce min, ke nake sauraro, don ba na son zuwa wurin Ahmad ba tare da na ji wani ƙwaƙƙwaran magana daga gare ki ba. Ke nake sauraro fa. Na tsinkaye muryar shi cikin kunnuwana. Ban san lokacin da na ɗan ɗago kaina ba muka haɗa ido, sai na sakar mai ɗan guntun murmushi. Ok, kina nufin ki ce min kin amince min kenan ko? A hankali na ɗan ɗaga mishi kai alamar i. Cike da mamakin wannan saurin amince mashi ɗin da na yi yake yi, don bai ɗauka abin zai zo mai da sauƙi irin haka ba. Ajiyar zuciya ya ɗan tsinki inibi da Maman Umar ta ajiye mai a cikin plate ɗin da ke gaban shi. Tab da kayan fruit, yana taunar inibin yake ce min, ya aka yi ranar da na ajiye wayata har Ahmad ya ɗauka? Murmushi kawai ne ba tare da na ba shi amsa ba, na ce, a hankali na ce mai lokacin ban da lafiya ne. A cikin mamaki ke ce min har ciwo ne shine ban faɗa mai ba. Haka muka yi ta ɗan hira jefi-jefi da shi cikin rashin walwala. Sai maraice sai mana sallama zai tafi, kuma ya ce mana ba kwana zai yi ba. Har bakin motar da ya zo da ita na raka shi cikin kulawa da kuma kewar juna muke sallama. Hannuna yana riƙe da na Aisha, wacce ke ta ɗan ƙoƙarin in sake ta ta je ta ɗan yi wasa. Muryar Alin ce ke ce min, can I trust you, Fatima? Sai na kaɗa mai kai a hankali. Ya ce, duk rintsin da za mu shiga da Ahmad, kada ki ce mai kin janye zancen aurenmu ni da ke a nan gaba. Please. Sai ya haɗa hannun shi guri guda duk da biyu. Duka biyun ya min alamar roƙon abu. Ya shiga motar shi yana ɗaga min hannu cikin shauƙin so da ƙauna muka yi sallama da junanmu. Sai da motar shi ta ɓace min da gani sannan na ɗan yi ajiyar zuciya na koma cikin gida. Ina shiga gida na iske Amal tsaye da wayata a hannunta. Fuskarta kawai na kalla na san cewa akwai magana. Inda take tsaye na nufa, cikin damuwa nake tambayar ta ko lafiya na ganta haka. Ba ta yi min magana ba sai da ta zauna saman kujera ta miƙo min wayata. Ta miƙo min waya. Na karɓa ina ma wayar kallon mamaki, sai ka ce zan fahimci wani abu a cikin wayar. Wuri na samu ni ma na zauna gefenta kaɗan don na san cewa da magana a irin yanayin da na ga Amal a ciki. Fuska a ɗaure ba tare da ta kallo ni ba ta ce, yayanmu ne ya bugo waya. Kin san idan ya bugo sai ya tambayi kowa a bashi su gaisa. Na ce mata iya haka ne. Ya tambaye ni ina kika ce mai? Ya tambaye ni ina kike, na ce mai kina barci, sai ya ce min ba gaskiya ba ne. Dan bai taɓa ganin kin yi barci ba by this hours ba. Sai ce min yayi kina waje tare da Ali ko? Shiru na yi kafin in ba shi amsa har ya katse wayar kuwa. Wani ɗan dum na ji, sai kuma a ƙarshe na ce to ma meye na ɓoyo a ciki tunda ai dole ya sani, sai kuma na tuna irin warning ɗin da ya mana kafin mu zo karatu. Na ce to in har ya fitar da ni, ai Alin zai iya ƙarasa biya min kuɗin karatun har in ƙarasa abina. Amal ido ta ƙura min tana kallo na ina cikin nazarin abin yi, sai ta ce min gaskiya Fatima, yadda kika bari har son Ali ya shige ki baki kyauta ba. Tunda kin san cewa yayanmu ya mana nasiha akan kada mu yarda mu kula kowa har sai mun gama karatunmu. Tunda ta fara magana bakinta na tsira ma ido har ta ƙare zancen nata. Ganin irin kallon da nake mata yasa ta gane cewa na yi nisa cikin wani tarkon da na faɗa. Ta ce ni dai shawarar da zan baki shine a matsayina na ‘yar uwarki kuma mafi kusa da ke shine ki ba a hankali. Tunda har kika ga yayanmu ya nuna baya ra'ayin hakan, to ki daina. Saboda shi namiji ne kuma shi ke tare da su, shi ya san halin su. Dan dai kin ga ba zai cutar da mu ba. Tagumi ne da hannayena ina kallon ta, ita kuma sai ta ci gaba da faɗin namiji abin tsoro ne, ki ba a hankali. Dan yanzu muke, idan lokaci ya yi sai mu yi abinmu. Magana kawai take yi, ni kuma jin ta kawai nake yi don na yi nisa kuwa. Ta lura da na yi nisa, ba wai na yarda da shawararta ba ne ba, don haka tashi kawai ta yi ta shigewarta ta bar min falon. Hakan da ta yi min sai na ji ban ji daɗi ba. Hutu muke yi dama, ba wani karatu mai yawa a gaba. Ni ma shigewa ne abina, tun jiya nake cikin rashin walwala saboda Maganganun da muka yi da Amal. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.